Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu ɗora daga inda muka tsaya ta yadda ake chatting da kowane yare a duniya da kuma yadda ake canja keyboard da yadda ake copying na text message a mayar da shi da yaren da ake so. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har izuwa ƙarshensa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi shi ne kawai sai ka zo ka nemo Gboard. Idan kana so ka canja keyboard, kawai sai ka zo nan. Wannan shi ne dai Gboard ɗin da muka yi installing ɗin shi a baya. Kawai sai ka danna shi kamar haka. Yana kawo ka nan, abin da za ka yi a nan, kawai sai ka zo ka danna Themes nan wajen kenan. Da zarar ka danna nan wajen, zai kawo ma wa'annan. Sai ka zaɓi kalar da kake so ka ɗora a wajen yin rubutun naka. To ni yanzu zan ɗau wannan kalar domin shi ya fi burge ni. Ga shi nan, kawai sai in danna shi kamar haka. Ga shi nan ya yi download, sai in danna nan. Ga shi nan ya yi good. Kun gani? Ga shi nan kamar haka ya sa good, ma'ana ya riga da ya hau kai kenan. Kawai sai in zo in koma baya kamar haka. Sai in koma cikin chatting ta yadda zan gane ya canja. Kun gani a nan da ba haka yake ba, ya riga da ya canja kala. To yanzu muna so mu yi amfani da text message ɗin da aka yi da wani yaren da ba ma ganewa. To a gaskiya an fi samun irin wa'annan yarurrukan a Twitter da kuma Facebook. Yanzu kamar haka sai mu shiga cikin Facebook mu tafi neman yaren. Idan Allah ya sa mun samu, sai mu yi amfani da shi. Yawwa, kamar haka yanzu dai muna ta tafiya ba mu samu yaren ba. To ga wani nan dai ya rubuta Turanci kuma ya sa Hausa. Kowa da sauransu dai za su iya gane abin da yake nufi. Sai mu zo mu ci gaba da nema. Ga wani nan ya sa Larabci, Muhammad Mubarak Sharif ya sa Larabci a nan. Kun gan shi? Ga shi a cikin group ɗin ana ta Larabci, Larabawa. Ga wani a nan. Idan muna so mu yi copying na wannan Larabcin mu fahimci abin da ya rubuta, kawai sai mu danna kamar haka. Ga shi nan ya sa mana copy, sai mu danna wajen copy. Bayan mun danna wajen copy, sai mu zo nan wajen nan. Kun gan shi? Shi ma sai mu zo mu danna kamar haka. Da zarar mun danna zai kawo mu nan. Abin da za mu yi shi ne a nan sai mu danna wa'annan 'yan uku. Bayan mun danna wa'annan 'yan ukun, sai mu zo mu danna translate. Ga shi. Da zarar mun danna shi zai kawo mu nan. To da wane yare muke so ya fassara mana wannan copy ɗin da muka yi? Ya zamana dai a nan da farko in ka danna nan kamar haka, nan wajen in ka danna shi kamar haka, ga shi nan Larabci ya dawo farko, Turanci ya dawo na biyu. To mu muna so ya koma ya fassara mana da Hausa, sai mu danna nan ɗin, sai mu canja yare mu sa Hausa. Ga ta, ga Hausa nan ta riga da ta fito. Kawai sai mu zo nan wajen da yake ɗan harharbawan nan, kun gan shi? Da yake ta ɗillin ɗillin.
Kawai sai mu zo mu danne shi da ɗan yatsanmu kamar haka. Daga mun danne, ga yana ya sa mana post. Kawai sai mu danna post. Ga Larabci ya fito a ƙasa. Ga fassara nan da Hausa an rubuto mana. Kun gani? Ga fassarar nan da Hausa. Ga Larabcin nan a ƙasa. Idan baka iya karanta Larabci ba, ga da Hausa nan ta zo. Idan kuma baka iya Hausa ba, sai ka zaɓi yaren da kake so, shi ma ka ɗora shi a nan, fassarar sai ta zo ma a baya. Da fatan an gane. Akwai kashi na uku, shine za mu nuna muku yadda za ka ringa chatting da mutum idan baya jin yaren da kake ji, sannan da yadda za ka ringa mayar mai da amsa. Mun gode. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.